Ƙasa dama ta yi alƙawarin cewa idan za a yi census na shekara ta 2023, za a ɗauki mutane na wucin gadi domin su riƙa ga ayyukan, tunda abu ne wanda aka so a yi shi cikin lokaci guda, ko ina a faɗin tarayyar Najeriya a yi shi lokaci guda kuma a ƙare lokaci guda kuma ya zama karɓaɓɓe. So bisa ga wannan sai aka hito da portal na recruitment a mataki daban-daban. Na farko akwai matakin da ake cewa na enumerators, akwai kuma mataki na biyu na supervisors, akwai kuma mataki na uku na facilitators. So dukan wannan mataki an kai da irin mutanen da daidai su yi applying gare su. Masu diploma ko NCE ko ND ko degree, wanda ake so su yi applying ga mataki na enumerators ko supervisors. So ga matakin supervisor, wanda ya taɓa yin aiki da NPC, kamar aikin da mun ƙare ba da daɗewa ba na EAD, muna ce mai enumeration area demarcation. It's an added advantage for him in ya participating ga wannan aikin, ya san aikin ne ya samu supervisor. So banda wannan kuma sai matakin na ƙoli na facilitators, ma'ana masu koyarwa, su je a koyar da su, su ma su zo su koyar da wasu. Su wannan waɗanda sun an kai ba dama su ne mutanen da ke koyarwa a tertiary institutions kamar colleges of education, federal polytechnics ko kuma universities lecturers. Most especially za ka suna da masters da kuma PhD, principal higher degree da professors suke da wannan dama ɗin. Su ma portal ɗin duk gaba ɗaya an saka shi lokaci guda kowa ya apply. Sannan mun yi iya ƙoƙarin mu na mu mai da abun public, kowa ya sani, kamar yadda na faɗa ma da turanci cewa jiya mun yi wani workshop wanda aka ce Concordium of Localities, wanda mun kira key stakeholders na jihar Zamfara. Shugabannin ƙananan hukumomi suna ciki, a sakatarori guda 19 na Emirate Council da muke da su guda 19 suna ciki. Duk manyan ma'aikatan mu ne tun da state director da HODs namu suna ciki. Sannan mun tsamo shugabanni na ɓangare daban-daban, kama daga head of service, SSG da duk sauran dai manyan mutanen gwamnati, mun gayyace su don su zo su ganin wa kansu declare da an kai na localities, in akwai comment ko gyara ko shawara su ba da. To mun yi amfani da wannan dama mun sanar da su game da portal ɗin. Sannan kuma mun rubuta musu rubuce, mun tura musu game da portal ɗin don kowa yana da wanda da sha'awa ya cika. Ba su ɗaya ba ma, mun zaɓi muhimman mutane daban-daban kuma mun tura musu da shi don su gani, in suna sha'awa ko su ko 'ya'yansu dukkaninsu su cika. So kuma kamar yadda ka sani, kowane controller yau mun faɗa mai in ya je ya yi taro na stakeholders kuma ya kira su kuma ya gaya musu game da portal ɗin nan, duk wanda da sha'awa sai ya cika don mu samu isasshen ƙwararrun mutane da za su riƙa mana wannan ayyukansu.
Na ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar jihar nan game da wannan muhimmin aiki?
Saƙona ga al'ummar jihar nan, abun da an ka hiso shine kowace mazaɓa, kowane ƙauye, in so samu ne a samu ɗan wurin wanda zai cikawa. Ta yadda in za a posting sai a posting ɗinka wurin da ka iya. So tun daga jikin portal da an nuna, ka sa local government ɗin da ka son kai aiki da ita, ka ma sa sunan mazaɓar da ka son kai aiki cikinta. Wannan zai ba da dama ta in ka zo an kai ma training ka ƙware, ka zo ka yi aiki daidai wurin da a kauce ma wasu matsaloli.
Masha Allah, to muna godiya.
Da ake tsammani irin na tahiya, na tsaro da wasu abubuwan da suka